Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce saukarsa a Gombe ke da wuya sai kai tsaye zarce inda su Sahaila suke taruwa, kamar kullum yau ma ya tarar da Malam Habu. Bayan sun gaisa, Malam Habu yake sanar da shi auren Sahaila da wani attajiri. Yadda yake sanar da shi ɗin, a yanzu ma alhajin ya ɗauke ta sun bar ƙasar. Nan take ya ji wani abu ya tsarga masa tun daga kai har ƙirji, da ƙyar ya iya jan ƙafa ya dawo gida Kano. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun da ya iso gida Kano yake ta fama da haki, sun je asibiti ya fi sau uku, sai su ce ya dinga rage tunani don duk maganin da za a ɗora shi a kai, in dai ba ya cire abin da yake ransa ba, to fa ba zai samu sauƙi ba ma ko kaɗan. Gwaggo har kuka take yi masa akan ya taimaka ya faɗa abin da yake damunsa, amma sai ya kife ciki ya ce ba komai. Shi ya na shi ganin faɗar ba shi da wani amfani tunda wacce yake yi domin ta akwai igiyoyin wani a kanta, baya ga haka ma a yanzu ba shi da damar cewa matar aure yake so. Kowa zai masa kallon ba shi da hankali, shi yasa yake barin abin a cikin ransa yana addu'ar Allah ya yaye masa. A irin zaman jinyar da yayi ne Aisha ta ziyarce shi, da yake sun sanar da juna adireshin su. Da fara Gwaggo bata amince da ita ba, duk da Abdallah ya ce mata abokiyar karatunsa ce kuma musulma ce. To amma a iya zaman da suka yi da ita sai yarinyar ta burge ta saboda riƙo da addininta, ga hankali da nutsuwa, sai ta ji yarinyar ta kwanta mata a rai har ta fara yi wa Abdallah sha'awarta. Sai dai tana hangen matsayin yarinyar da ta ji Abdallah ɗin yana sanar da ita cewa babanta yana Indonesia kuma gwamna ne. Shi yasa take ganin abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Amma da yadda ta lura da yarinyar tabbas akwai san Abdallah a ƙwayar idonta. Don haka sai ta yi tunanin zuba musu ido, ta fawwala wa Allah lamarinsa. Ita ko Aisha ganin daular da Abdallah ke ciki duk sai ya bi ya sa ta susuce barin ma ta riga ta san musabbabin cutar tashi, domin ku ba abin da Abdallah ya ɓoye mata akan sanda yake yi wa Suhaila. Hasali ma da yake faɗa mata cewa ya fara kula ta ne domin fuskarta tana zube da ta Suhaila. Hakanan in yana tare da ita sai ya ji kamar yana tare da wani abu na Suhaila. To ko da ta zo ma bai rage ta da komai ba na sakin fuska da kuma walwala da ya saba yi mata. Dangane da sanadiyyar ciwonsa kuma nan take ta raina kanta akan sanda take yi masa. Wata zuciyar tana faɗin ta cire san Abdallah daga ranta tun kafin ki gamu da ciwo irin nashi. Ta lura da wahala ta samu koda rabin san da yake yi wa Suhaila ne a ransa. Amma abin da ya fi ƙarfafa mata gwiwa shine akan ta jajirce cewa ita ma Suhaila ta riga ta yi aure, don haka ta ɗau ɗamarar cusa ƙaunarta a cikin zuciyar Abdallah. Yau da gobe kuwa sai Allah, haka jikin na Abdallah yake. Aƙalla Aisha ta kai kusan wata guda da zuwa amma babu wani abu da ya canja na cutar tashi. Da Alhaji ya zo ma daga Abuja domin duba jikin nashi, tare da amaryar tashi ya taho mai suna Jamila, yana zuwa kuwa Gwaggo ta tare shi da zancen ciwon Abdallah. Akwai rashin aure ma a zafafa ciwon nashi. A yadda ta lura da yanayin cutar tashi, nan Alhaji ya ce, to Gwaggo inda wacce yake so mana, ya fito su yi auren su mana a huta. Gwaggo ta ce, inda matsalar take kenan, amma akwai wata yarinya da na ga sun shaƙu da ita. Nan ta kwashe labarin Aisha ta faɗa masa, ya jinjina abin a ransa amma bai ce komai ba. Ya ce sai sun yi shawara da Alhaji Awwalu, sai ya zo ya faɗa mata yadda suka yi.
Kafin tafiyarsa sai da ya ziyarci mamansa, wato Hajiya Ummu. Aikam ta ji daɗin ganinsa tare da kuma surukar tata. A nan ya nemi Hajiya ta bashi Intisar, wato yarinyar wajenta da ta samu da Alhaji Sama'ila. Yarinyar 'yar shekara 4.5, mai tsananin wayo da kyau. Hajiya ta ce, "Karfa min asiri da Alhaji, ka san ku a kusa da shi take kwana saboda kulafuci fa, sai kwanan nan ya sanya ta a makaranta, ko a ofis ma da ita yake zuwa." Cikin dariya Alhaji ya ce, "Allah sarki, ai dole ya nuna haka. Abin da ya fitar da rai da samunsa sai kuma gashi Allah ya bashi, irin su dama ba su iya son yaransu ba. To Allah ya raya ta, ta ziyarce mu da ƙafarta." Nan suka faɗa kan maganar ciwon Abdullah, har Alhaji yake sanar da ita yadda suka yi da Goggo akan yarinyar da take son haɗa ta da Abdullah. Hajiya ma ta yaba da yarinyar, har ta ji daɗin haɗin da aka ce Goggo tana ƙoƙarin yi ya kwanta mata a rai. Dan Aisha ta ziyarce ta sau wajen huɗu, sai dai kuma tana tsoron ɓangaren iyayen ita yarinyar kada su zo su watsa musu ƙasa a ido, dan ganin ba yaransu ɗaya ba, amma sai ta ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. A nan Jamila ta yi ni a gurinta, sai da yamma ya dawo ya ɗauke ta da suka wuce gidansa na Sharaɗa. Kwanan su biyu a Kano suka koma can Abuja. Jikin Abdullah ya yi tsananin yadda har ta kai an kwantar da shi a asibiti. Gwaggwace a wajen shi, wani zubin kuma Aisha takan karɓe ta a gurin kwanan. Kwanan shi 10 ya samu ya dawo cikin hayyacin shi har yana gane mutane. Gwaggo kam duk cutar Abdullah ita ma ta soma jefa ta a cikin rashin lafiya, har sai da ta kwanta kwana 2. Nan likitoci suka ce hawan jini ne ke son kama ta, don haka ta rage yawan damuwa. Zuwan da Alhaji ya duba ta ne suka yanke shawarar aura Abdullah mata ko da ko ba Aisha ba ce. An tattauna akan matsalar da Alhaji Awali da Alhaji Sani, sai Alhaji da mijin Hajiya Umma, wato Alhaji Sama'ila, akan a cikin ƴan uwa a samu masa matar, tunda ita Goggo ta fi zargin sanadiyyar cutar shi ya samo asali ne da rashin mata a kusa da shi. A nata tunanin ke shi ko Abdullah duk budurin da suke yi ba a sanar da shi ba ma. Goggo kam zuciyarta ta fi yabawa da Aisha akan a lalubo masa a cikin dangi. Ganin jikin na Abdullah ya soma warwarewa, sai Aisha ta yi shirin komawa ƙasarta ta haihuwa. A wani ɓangare da take shirya kayanta, Goggo ta same ta da zancen bikin na Abdullah. Yadda take sanar da ita cewa, yau in kin tafi kuma sai yaushe zaki dawo kenan? Aisha ta yi murmushi kanta ƙasa ta ce, Goggo inna, kuma sai Allah ya haɗa mu. Yanzu ma da ƙyar Abba ya bar ni na zo, kasancewar na ce da shi zan ɗan yi wani kwas ne na wata 3 a Najeriya. Goggo ta ce, in dai ku haka ne, ai da kin bari in aka gama bikin babana, da yake haka take ce masa, sai ki tafi, tunda akwai sauran lokaci da kika ɗiba. Cikin hanzari ta ɗaga kanta tana kallon Goggo. Bakinta na rawa ta ce, bikin shi fa kika ce. Goggo ta lura da kiɗimewar da ta yi a lokaci guda, don haka sai ta ji daɗi, hakanta zai cimma ruwa. Ta ce da ita, ni ma Aisha har yanzu ban san da wa za a haɗa shi ba. Yayyensa ne suke neman masa a dangi, amma ina ganin duk da haka abin ba zai ɗauki wani lokaci ba. Ba na ganin zai wuce sati 2. Tun kafin Goggo ta kai aya ta ji Aisha ta rushe da kuka. Cikin mamaki Goggo ta ce, menene kuma na kuka Aisha? Ko wata maganar ta wace ta ɓata miki rai? Cikin kuka take cewa, ku yi wa Allah Goggo, kada ku haɗa shi da wacce baya so. Abdallah yana cikin tsananin wani hali na rashin abin da yake matuƙar so sama da shekara 10. Yanzu ma yana cikin raɗaɗin wancan ne da bai samu ba. Sannan kuma ku haɗa shi da wata? To tabbas ina sanar muku da cewa Goggo, za ku kashe Abdallah ne da kanku. Don haka ina neman masa alfarma ku rabu da shi, ya rabu da zogin waccan da yake damunsa. In ya so sai ku kawo masa wacce yake so da kanshi, kuma sai hankalin naku ya fi kwanciya. A hankali Goggo ta ɗaga kanta tana dubanta cike da jimami. Ita abin da take son ta ji daban, abin da ta tattare ta da shi daban. Cikin ƙarfin hali Goggo take cewa da ita, ko kina da wata masaniya akan jinyar da yake ciki ne Aisha? Aisha ta ce, Goggo, ciwon Abdallah so ne kawai yake ɗawainiya da shi. Cikin zazzaro ido Goggo ta ce, so? Ciwon so fa kika ce? Wannan wani irin so ne haka da yake ƙoƙarin nakasa babana, ye? Aisha da ta shiru tana mai da ajiyar zuciya. Goggo ta numfasa tare da ajiyar zuciya ta ce, ni dai na yarda da ke Aisha tun farkon ganina da ke. Haka nan na jikin kwanta min a rai. Ina kuma son ki, don haka ki dubi girman Allah kar ki ɓoye min komai. Ki faɗa min abin da yake damun babana. Ba tare da Aisha ta ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita dukkan abin da ya faɗa mata akan san da yake yi wa Suhaila, da irin wahalar da ya sha wajen neman ta, Kawo har abin da ya sa shi wannan ciwo. Gwaggo kam kuka ta saki don tsananin tausayawa Abdallah da ta yi. Ashe ta duk hasashen da take yi a kan shi ba haka ba ne. Lallai yana cikin uquba irin ta so, amma bai taɓa sanar da ita halin da yake ciki ba saboda tsananin zurfin ciki. Ni ko da ina da halin da zan je in samu masa wannan yarinyar da na yi. Aisha ta dinga tausasa ta akan ta yi shiru, addu'a ce kawai ya kamata a be shi da ita. Gwaggo ta face majina tana faɗin, ‘'yar nan barni na yi kuka, su kenan gare ni ubansu ya mutu ya bar min su. Su nake kallo na mance raɗaɗin rashin mahaifinsu, to kuma gashi babana yana so ya be shi akan matsalar da ba zan iya magance masa ita ba. Yaya ba zan yi kuka ba iye Aisha, faɗa min yadda zan yi. Aisha ta ɗan yi wani tunani sannan ta ce, Gwaggo, da Abdallah zai yarda da ni, da na faranta miki, na zamanto matarsa, zan jure duk wani hali da zan shiga a sanadiyar baya sona, don kawai in kwantar miki da hankali. Gwaggo ta kwanto jikinta cikin kuka ta ce, Allah ya miki albarka, kin biya ni wallahi Aisha, ko baki auri babana ba, na ji daɗin kalamanki, hakan kuma ya daɗe da kwaɗaituwa a cikin raina. Ki nemi yardar iyayenki tukunna, in Allah ya yarda za ki zama matar babana kuma ba za ki taɓa baƙin ciki da auren shi ba da yardar Allah. Cikin daren nan Gwaggo tamkar ta lashe Aisha don tsananin so, ko da safe ma da ta yi shirin wucewa ƙasar su, sai da Gwaggo ta zub da hawaye. Bayan tafiyar Aisha sai Gwaggo ta shiga baiwa Abdallah rubutun dangana akan abin da ya sa a ransa. Wani alaramma ne ke yi mata shi kullum tana bashi yana sha kuma tana ganin fa'idar shansa. Tsiran sati ɗaya da tafiyar Aisha sai gashi ta jiyo ita da iyayenta, nan Gwaggo ta shiga haba-haba da su. Kafin ka ce me, tana ta har haɗa kan yayyan Abdallah, shi ko Abdallah ido ne nashi. Duk da yayi mamaki da ganin da yayi wa iyayen Aisha, kuma ya ga Gwaggo ta sa an kirawo babanninsa maza da mata. Sai abin ya shiga ɗaure masa kai, amma sai ya ja bakinsa ya shiru tare da zubawa abin idanu, domin ya ga abin da ya kawo su. Cikin kwanaki biyu duk wanda ake so a gani ya amsa kiran Gwaggo, nan aka yi abu na girma da arziki iyayen Abdallah suka nemi aure ga iyayen Aisha. Nan take aka ba su, ba a bar wajen taron ba sai da jama'a duka suka shaida Aisha ta zama mata a gurin Abdallah. Da fara abin nasu har kawo ɗaura masa auren da aka yi da Aisha, sai Abdallah yake kallon abin tamkar a mafarki. Haka dai iyayen Aisha suka juya da ɗiyarsu akan sai ta yi sallama da gida. Bayan tafiyar su Gwaggo ta sanya Abdallah a can uwar ɗaki ta shiga jero masa nasihohi akan yarda da ƙaddara mai kyau ko maras kyau. Nan take ta shiga sanar da shi akan dalilin da yake ciki na rashin abin da yake so, amma ya yi haƙuri ya danni zuciyarsa ya karɓi Aisha a matsayin matar aure. Ya sa a ransa tamkar yana tare da Suhaila ne, da to kawai yake karɓarta, amma can a cikin zuciyarsa babu abin da ya karɓu daga maganganun nata. Sai dai zai yi musu biyayya ya zauna da ita ne bisa amana. Haka rayuwar aurensa ta dinga tafiya kadaran kada han, babu wani so da yake nuna mata, amma akwai kyakkyawar alaƙa a zaman nasu. Kowa yana ƙoƙarin kyautata wa ɗan uwansa. Sama da shekaru 4 suna nan, Allah ya baiwa Aisha juna biyu, lokacin kuwa Abdallah yana ɗan majalisar tarayya na Kano. Duk wani ci gaba yana tare da Aisha ya same shi. A wancan shekarun kuwa da suka shuɗe an yi mace-mace da dama, ciki har da baban Gwaggo wato Waziri, da kuma Alhaji Sama'ila wato mijin Hajiya Umma. Ya mutu ya bar matansa guda biyu da ‘yarsa da ya ƙwallafa wa rai Intisar. Ita kanta ta san ta yi maraici yadda mutuwarta da ke kowa, don haka yanzu ma suna tare da Gwaggo ko ina za su suna manne da juna. Ana tsakiya da jimamin mutuwar Alhaji Sama'ila Dala, sai Allah ya kawo Alhaji Yahuza daga Abuja, sun yi mummunan haɗari wanda har ya kai ga taɓa masa ƙwaƙwalwa. Haka dai sa Abdallah da ɗan uwansa suka tsaya a kan shi kai da fata domin ganin ya samu lafiya. A irin wannan lokaci ne kuma Abdallah ya ɗare kujerar mataimakin gwamnan Kano. Duk yadda ka san Abdallah, dole a yanzu in ka gan shi ya canza maka, ya kuma yi wata ƙiba, ya cika da haiba da kwarjini, abin har ba a cewa komai, ko nuno shi aka yi a kafafen yada labarai kaji ‘yan mata na kuzanta shi tare da kwaɗayin mallakarsa. Ke abin ma har mamaki yake bani, yanzu mun shiga wani zamani da ‘ya mace za ta buɗe baki ta faɗa wa namiji cewa tana son shi gaba da gaba. To shi ma haka yake ta fama da su, dan ma baya damun kansa a kansu. Tunaninsa bai wuce gobe ya ga Suhaila ba har kafin numfashinsa ya ɗauki. Kuma ya yi alkawarin ba zai daina son Suhaila ba, yarinya mai tallar waina. Ana tsaka da murnar hawansa mulki ne aka tafka rasuwar da har abada ba za ta bar zuciyar iyalan ɗan Waira ba. A ranar wata Laraba ne Aisha ta tashi da ciwon naƙuda, abu kamar wasa sai ciwo ya dinga gaba.
Nan dai aka kwashe ta zuwa asibiti, likitoci kuwa suka ce sai dai a yi mata tiyata a ciro ɗan, in ba haka ba ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Nan take mai girma AMD ya sa hannu aka shiga da ita ɗakin tiyata. Awanni 2 zuwa 3 aka fito da su uwar ba rai, amma an samu jariri ya zo da numfashi. Kar ka so ka ga gigicewa a gurin AMD bayan sadakar bakwai. AMD ya azabta da rashin Aisha a 'yan kwanakin nan da ya yi babu ita. A iya tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin ɓacin ran Aisha ba, kuma kullum ita a cikin walwala take da raha. Duk wani abu da yake so takan yi ƙoƙari wajen ganin ta yi shi, haka nan ta taya shi son Suhaila duk lokacin da tsananin ciwon shi ya tashi akan rashin Suhailar, tare suke yin jinya da ita. Ko kaɗan bata nuna kishinta akan haka ba, addu'a kam ta shata ba iyaka a bakin AMD. Haka nan jaririn Gwaggo ta ƙi yarda ta motsa da shi ko da nan da can, ta ce tana son a bar shi a gurinta za ta raine shi. Yayan Aisha sun so a ba su jaririn wanda ya ci sunan marigayi Alhaji Muhammadu, suke kiran shi da Daɗi. Amma Gwaggo ta ce a'a, haka dai suka haƙura suka bar mata shi. Yau da gobe sai Allah. Haka nan AMD ya dangana da rashin Aisha a ransa, sai dai kuma rashin ta ya tayar masa da mikin rashin Suhaila. Haka nan ya haƙura ya danne ko don kwanciyar hankalin mahaifiyarsa da kuma Gwaggo, ya mai da dukkanin hankalinsa a tafiyar da siyasarsa. Sunan da AMD ya yi a birnin Kano abin har ba a iya cewa komai, har ta kai ta kawo ana bashi kulawar da ko mai girma gonan ma baya samunta. Ko wucewa ya yi, kaji jama'a suna sai kayi da yarda Allah. Daga Kano har Bila a cewar su, wannan ke kuma sa masa sha'awar siyasa har ya kai matakin shugaban ƙasa da yarda Allah. A halin yanzu AMD yana zaune ne ba iyali, amma kuma jama'a da dama suna ba shi shawarar ya ajiye iyali ko da dan kujerar da yake kai, kuma ko baya ga haka ma harkar siyasa a ban lura ce, ganin ba shi da iyali akan iya ɓata masa suna da haka. To wannan kenan kaɗan daga cikin labarin AMD. Idan kuma muka dawo cikin labari, to can kuma bayan fitar su Suhaila da ƙyar aka samo kan Alhaji Yahuza ya daina fisge-fisgen da yake yi ta sanadiyar allurar bacci da likita ya zurƙula masa. Nan dai ya ɗora shi akan wasu magunguna kuma ya tabbatar musu da cewa za a samu nasara in dai an lura da shan maganin nasa. Bayan fitar AMD da likitan, sai Salwa ta dubi mamansu tana mai zubar da hawaye ta ce, "Mama, me kika fahimta tsakanin Alhaji da ƙawata Suhaila?" Cikin tsananin damuwa ta ce da ita, "Salwa, zai wuce halin mahaifin naku da kuka sani? Shin me ya aikata wa Suhaila ne?" Salwa ta kuma rushewa da kuka mai cin rai tana faɗin, "Abin da na gani kenan a idanun Suhaila, kallon da take masa kallo ne na macuci a zalimi." Kuka ci ƙarfinta, ta faɗa jikin maman tasa suna rera shi. Nazir da ke tsaye na duban su ya ƙaraso jikin ‘'yar uwar tasa cikin mutuwar jiki da faɗuwar zuciya ya dafo kanta ya ce, "Bar kuka Salwa, ba yau muka fara tsintar kanmu a cikin irin wannan halin ba." Ta ɗago tana kallon sa, fuskarta ta yi da gaje da gaje da hawaye. Ta ce, "Barni yaya, ƙyale na zubar da wannan hawayen baƙin cikin. Abba ya gama cutar mu a rayuwa, ban taɓa ganin baƙin munin halayya irin tashi ba sai yau. Na yi da na sanin fitowa daga tsatsansa." Mamansa ta yi hanzarin make mata baki ta ce, "Kula kuma ki guji irin waɗannan kalaman da ke fitowa daga cikin bakinki. Ashe baki da hankali ban sani ba, ilimi ko bai amfane ki ba." Da janye jikinta daga nata tare da hanzarin barin ɗakin, Salwa ta kuma fashewa da wani sabon kukan. Yaya Nazir ya shiga rarrashinta. A can ɓangaren AMD kuwa yana sauka a masaukinsa na guest house ɗinsa ya nufa, tunda ya zauna yake ta faman haɗa zufa ta ko'ina. Ƙwalƙwarwarsa ta tsaya cak da duk wani aiki da ke kaiwa da komowa. Zuciyarsa sai bugawa take yi tamkar ta huda ƙirjinsa ta fito waje. Duk lokacin da ya tuna da abin da ya gani, gaban shi yakan yi mummunar faɗuwa. Wajen mintuna 15 yana zaune, amma tamkar matacce yake. Komai nashi ya tsaya cak illa numfashinsa da yake zirga-zirga a tsakanin jijiyoyin shi. Zuwa can ya dinga wani irin numfashi, sai ya samu ruwan sanyi ya kwarara wa kanshi, tare da yin zaman dirshan akan kafet ɗin falon nasa yana faɗi, "Ya Allah, a hankali." Zuciyar shi ta shigo tariyo masa duk wasu abubuwa da suka wakana. Suhaila ya gani a karo na biyu a cikin gidansu ta zo duba alhajinsu. Amma abin da ya fi bashi mamaki da firgita, ganin da ta yi wa alhajin har tana kiran shi da azzalimi. Me yasa haka? Da kuma dafe kansa, ƙirjin shi ya yi ƙwaƙƙwaran bugawa da ya tuna halayyar alhajin nasu. Kar da ya ce wani abu ya shiga tsakaninsu na mummunan halin shi. Da ya zambur ya miƙe tsaye gami da kaiwa teburin gaban shi duka da ƙarfi. "Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba." Cikin ɗaga murya ya shiga faɗin haka. "Ba zai yiwu ba Alhaji ya nemi Suhaila. Ba zai yi wannan gangancin ba."
Tabbas ba su san juna ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5 Dala, muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, bisa jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.